Ta tabbatar da cewa duk wata rijista za a yi ta ne sai an yi online. To a nan Miller gidan shi za mu yi, daga nan kuma sai a kawo littafi ya je Madobi ya shigar, amma zai yi rijista, shugabannin waɗansa za su zo na Miller Road, manya za su zo. A duk za a zauna da shugabannin ADC ɗin nan su zauna, zai registration ƙarfe 12. Idan ya ƙarfe 12 kuma zai umarci mutanensa a duk da kowa cewa ya je. Dama zai yi meeting da gaggagaggan mutanensa a ƙarfe 10 na safe, daga nan kuma 12 sai a fito a yi wannan registration ɗin. Sunana Dr. Yusuf Ibrahim Kofar Mata, tsohon kwamishina kuma sakatare na caucus na Kwankwasiya.
To, na ƙarin bayani za ka yi mana dangane da yiwuwar komawar jagoran ku a jam'iyyar ADC?
To, ana ganin kamar yiwuwa an shige wajen, sai dai a fata Allah kai mu ranar Litinin. Domin tuni mai girma Sanata Injiniya Rabiu Musa Kwankwaso ya gama shirin sa kuma an zo gida an ta samun manyan 'yan siyasa na Najeriya. Kana kallo lokacin da muka yi bikin sallah, kaga shi Excellency Sanata Henry Seriake Dickson ya zo, Excellency Peter Obi ya zo, Excellency Seyi Makinde ya zo, da mutane da yawa wayanda suka zo Kano. To kaga duk wannan alamu ne na zawarcin siyasa da kuma cewa mu zo mu zauna domin mu kwaci Najeriya daga hannun APC, wacce APC ta gaza samar da mafita a Najeriya nan. Idan ka duba ta fuskar tsaro, APC ta gaza. Idan ka duba ta fuskar ilimi, wutar lantarki, ruwan sha, a harkar aikin yi, musamman ma yanzu za ka ga cewa talauci ya yi katutu a ƙasar nan, dukkanin wannan abubuwa APC ta gaza. Wannan shi yasa dukkanin manyan 'yan siyasa irin su Alhaji Abubakar Atiku da gagga-gagga suka haɗu a waje ɗaya domin ceton Najeriya. Shi wannan magana ta African Democratic Congress ba ma magana ce ta ADC ba, magana ce ta kwatar dimokuraɗiyya a Najeriya.
Yanzu dai a taƙaice kenan ya shiga amma bai yi rijista ba.
Muna shirin shiga ranar Litinin. Za a ɗaura aure ba sa rana ake ba, a yi kaza, a yi kaza, to ai shi ma haka ne ai.
Ciniki ya faɗa kenan, Honorable Kofar Mata.
Eh to, ba zan ce ciniki ba, mu 'yan siyasa sai dai mu ce dukkanin wani shiri da yunkuri na ceton Najeriya an gama shi.
A misali irin wannan batun da ake cewa kamar misali magana da ake cewa dama dan siyasa ka san in zai shiga jam'iyya zai ci mutanen shi, duk an gama gamsar da shi jagoran naku Kwankwaso irin abin da zai samu da shi da magoya bayansa kenan a ADC.
Eh, ai su abin da suka yi a ADC shine ba magana ce ta me zan samu me zaka samu ba. Na gaya maka kamar yadda aka yi haɗaka, yanzu gaya min abin da ya samu lokacin da aka yi aka tada PDP APC ta shiga. Ai kaga duk magana ce ta kawai a kwaci Najeriya. Ai wannan haɗaka ce ta cewa ya za a kwaci Najeriya. To da haka duk ciki kowa ya ajiye komai, mun zo mun haɗa hannu ƙarfe da hannaye. In Allah ya yarda za mu ga yadda za mu kori APC daga mulkin Najeriya daga sama har ƙasa.
A ina Kwankwason zai karɓi katin nasa na jam'iyya ta ADC din?
Eh, ka san da yake INEC ta tabbatar da cewa duk wata rijista za a yi ta ne sai an yi online. To a nan Miller gidan shi za mu yi, daga nan kuma sai a kawo littafi ya je Madobi ya shigar, amma zai yi rijista, shugabannin waɗansa za su zo na Miller Road, manya za su zo. A duk za a zauna da shugabannin ADC ɗin nan su zauna, zai registration ƙarfe 12. Idan ya ƙarfe 12 kuma zai umarci mutanensa a duk da kowa cewa ya je. Dama zai yi meeting da gaggagaggan mutanensa a ƙarfe 10 na safe, daga nan kuma 12 sai a fito a yi wannan registration ɗin.
Wannan yunkurin komawa ADC ɗin nan ga Kwankwaso na zuwa ne a yayin da a wannan Asabar NNPP a nan Kano ta yi taronta na majalisa, wato na jam'iyya, har ma ta zaɓi kamar Honorable Dungurawa ya sake komawa kujerar shi ta shugaban jam'iyya. Ya makomar NNPP kenan misali?
Ita NNPP tana nan jam'iyya mai komai da komai kamar yadda ka sani muke, kuma muna so mu nuna mutane cewa NNPP fa ba ta da wata matsala. Amma shi tun da kaga manya dukkanin su kowa ya baro jam'iyyar su, yanzu kamar Alhaji Abubakar Atiku ba daga PDP ya taho ba. To ka gani yanzu suna Nasiru El Rufa'i su ma ba daga APC suka to ba, to mu ma haka za mu to daga NNPP mu zo mu shiga ADC domin a yi kama kama saboda a ga bayan APC a Najeriya.
Honorable Yusuf Kofar Mata, tsohon kwamishina a Kano kuma sakataren caucus na Kwankwasiya, muna godiya.
To ni ma na gode sosai.
DW Hausa, Hausa, Hausa.